أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shirin za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora bahasin daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Daga farko muna taya ku murnan zagayowan ranar haihuwan Sayyida Fatimatul Ma'suma, jikanya ga Imamu Ja'far Sadiq, diyar Imamu Kazim alaihi salam, yar uwar Imamu Rida alaihi salam, kuma wadda take Allah ta'ala ya sa buƙa'anta sharifa tana a garin Qumul Muqaddasa. Akar makalla, muna taya ku murnan zagayowar wannan kwanuka. To kuma a satin da ya gabata kuna mana karatu da cikin jerin matsayi makaman manzan Allah a cikin Alkur'ani mai tsarki. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
wa iyyakum.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsalolinmu, ya yi muna kariya da kariyar shi.
Sallallahu
Malam Mustapha, mujaddadan ne mana taya masu kallon mu murna da kuma kai da kake nan a matsayin wakilin masu kallon mu. Allah ya maimaita muna ya kuma nuna muna baɗin baɗaɗa.
insha Allah ta'ala ya maimaita mana tare da ilahi
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a gurguje, muna magana akan makaman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda a zaman makin da suka gabata daidai gwargwado shi ma a gurguje a dunkule mun yi ishara ya zuwa ga wasu mukaman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda na yi ishara da nuni cewa bahasi na madogara ta abubuwa guda biyu ne: Alkur'ani mai girma da kuma sunnar da ta gangaro ta hanyar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
maza sallallahu alaihi wa alihi. Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda mun yi ishara da nuni da cewa Alkur'ani mai girma shi ma abin da yake muna ishara da nuni mu koma ya zuwa gare su.
Sosai.
Alkur'ani ya ce mu koma ma abubuwa guda uku ne: mu koma ma Allah da manzon Allah da kuma ulul amri.
Da kula ulul amri.
Waɗanda muka ce ulul amri su ne iyalan gidan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Malam Mustapha, muka je mukami na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala Alkur'ani yana cewa a taimaka a haska muna: wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
alihi. Asa an yab'asa maqama mahmud.
Wannan ayar mai girma tana ishara da nuni da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani muƙami, yana da wani matsayi da zai ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma wannan muƙami ɗin shine muƙami ɗin da ake kira da maqamul Mahmud, ko kuma mu ce al-maqamul Mahmud in wannan za mu yi larabci, amma a bisa ɗabi'a Malam Bahaushe yakan kira shi da maqamul Mahmud.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mahmud. Na'am. San. Haushe yana cewa maqamul
So wannan Hausa muke yi, muka ce maqamul Mahmud, yawwa, kaga kamar lauhul mahfuz.
sosai sosai. Hausa ce cakuɗe da Larabci. Na'am. Na'am.
So Malam Bahaushe yana da waɗannan abubuwan da yawa, ko ya ce daren Lailatul Qadari.
Sosan gaske. Na'am.
So wannan in muka zo muka yi la'akari da wannan aya ɗin, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala Wannan muƙamin da zai ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi muƙami ne da zai ba shi shi a gobe kiyama.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Wannan daga cikin abubuwan da yake nuna haka shine asa an yab'athaka.
Rabbaka.
Wannan kaga an yab'athaka wanda lafazi ne na alba'ath da ya zo, wanda kaga yana nuna cewa wani abu ne da zai auku a abin da malamai suke kira da alhasharul akbar, lokacin da zai zama cewa an tada kowa da kowa a dunkule.
Na'am, ba'dal maut, ba'dal maut kenan. Na'am.
Wanda muka yi la'akari da ayoyin Alkur'ani masu girma za mu ga cewa alba'ath yana ishara da nuni ya zuwa ga cewa wannan tashin da za a yi a ranar alkiyama, duk lokacin da ya zama an yi itilaki ɗin kalmar ba'ath akan ranar alkiyama.
Sosai. Taba'a. Na'am. Na'am.
Wannan ayoyi masu yawa alkur'ani suna ishara ya zuwa ga wannan hakika ɗin. Laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'thi fa hadha yawmul ba'thi walakinnakum kuntum la ta'lamun.
Ba'athi fa haza yawmul ba'sil. Na'am.
Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin.
Ba'athi fa inna khalaqnakum min turabin.
Yau in ban ce a nuna ba, ba sai an nuna muna ba. Wannan aya din tana yi muna ishara da nuni da cewa ba'ath da ma'anar menene? Da ma'anar ranar kiyama.
Tayarwa.
Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim.
Min anfusihim.
Wannan kaga yawma nab'athu fi kulli ummatin, wannan yana ishara da nuni ya zuwa ga duka ranar alkiyama ne.
Na'am.
Wannan zuwan kalma alba'athu da ta zo a cikin wannan aya din tana ishara da nuni da cewa wannan mukamin da za a baiwa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wani mukami ne da za a bashi shi a wannan yawmul hasharil akbar.
Sallallahu alaihi wa alihi. Akbar.
In muka zo muke la'akari da wannan aya din, za mu ga cewa ta yi itilaki din Mahmud, ba ta ƙayyade shi ba, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan muƙami ɗin mahamudi ne ga al'ummar shi misali, ko mahamudi ne ga al'ummar wani annabi, ko mahamudi ne ga mutane.
Na'am.
Lala, ta yi ishara da nuni da a sake, wanda ya ƙa'ida yana nuna cewa dole ya zama muƙami ne mahamudi ga kowa ga kowa.
Sosai.
Wannan yana nuna cewa wani abu ne, wani muƙami ne da duk cikar halittu zai zama mahamudin a gurinsu.
Sosan gaske.
Wanda in muka kalli Mahmud a dunkule yana nufin yabo da godiya ga kyakkyawan aikin da mutum ya aikata a bisa zaɓin shi.
Sosai.
Wannan yana nuna cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zai zama cewa lokacin da zai samu wannan muƙami ɗin Mahmud, wani aiki ne zai tashi da shi wanda duk cikar halittu ga baki ɗaya za su gode ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko za su yaba ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Wannan babu shakka babu kokonto abin tambaya ne cewa wani irin aiki ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zai yi a wannan ranar sakamako ɗin, wannan yawmul hashar akbar ɗin, wanda zai zama abin yabo ga al'umma, ga halittu ga baki ɗaya.
Sallallahu alaihi. Akbar.
Wannan wani abu ne da muke la'akari da ruwayoyin dukan makarantun da muke da su. Wani abu ne da za mu ci wannan matsala ɗin muttafaqun alaiha ce, kama daga malaman tafsiri da ruwayoyi ingantattu duka suna tabbatar da hakika ɗaya ce cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana da ceto ne a ranar alkiyama.
Alaihi na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Alƙiyama, na'am.
Wannan za mu yi kamar yadda muka faɗa a madogaran mu, dama mun faɗa a hadisai za mu karanta da suka gangaro daga Ahlul Baiti alaihi salam.
Na waɗanda suka gangaro daga, na'am.
Wannan sai ya zama cewa hadisin da za mu karanta hadisi ne na Imam Kazim alaihi salam, wanda kaga ya dace yau muna ranar maulidi a lissafinmu na yarshi Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha.
Alaihi salam, na'am. Na'am. Salamullahi ala maulati. Na'am.
A taimaka a haska muna hadisi mai namba 151. Yake cewa an Abi Ibrahim alaihi salam fi qawlihi asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Maqaman mahmuda. Na'am.
قال يقوم الناس يوم القيامة مقدار 40 عاما، ويؤمر الشمس فيركب على رؤوس العباد ويلجمهم العرق، ويؤمر الأرض La taqbal min araqihim shay'a.
Na'am. Ya Allah. Shay'a. Na'am.
Fayatuna Adam fayatashafa'una minhu. Fayadulluhum ala Nuhin.
Na'am.
ويدلهم نوح على إبراهيم. ويدلهم إبراهيم على موسى.
Na'am.
ويدلهم موسى على عيسى. ويدلهم عيسى فيقول عليكم بمحمد خاتم البشر.
Bi Muhammadin khatam al-bashar.
فيقول محمد أنا لها.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
فينطلق حتى يأتي باب الجنة فيدق فيقال له من هذا؟ والله أعلم.
Na'am.
فيقول محمد. فيقول افتحوا له.
Sallallahu alaihi.
فإذا فتح الباب استقبل ربه فيخر ساجدا فلا يرفع رأسه حتى يقال له تكلم وسل تعطى واشفع تشفع.
Sujjada. Tota washfa tushaffa.
فيرفع رأسه فيستقبل ربه فيخر ساجدا فيقال له مثلها فيرفع رأسه حتى إنه ليشفع من قد أحرق بالنار.
Na'am.
فما أحد من الناس يوم القيامة في جميع الأمم أوجح من محمد صلى الله عليه وآله.
Sallallahu alaihi wa alihi.
وهو قول الله تعالى عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Asaka rabbaka mahmuda.
Imam Musa Al-Kazim alaihi salam yake cewa, wanda mun faɗa baya da buƙata a ce Imam Kazim wa ya bashi labari, isnadin shi sananne ne, silsila ce zahabiyya daga Imam Sadiq, Imam Sadiq daga Imam Baqir, Imam Baqir daga Imam Sajjad, Imam Sajjad daga Imam Husaini, Imam Husaini daga Imam Ali, Imam Ali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Salamullahi alaihi. Na'am, ne. Na'am. Daga Imam Zainul, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
So wannan yasa kawai kai tsaye muke cewa Imam ya ce, ba ma buƙatar mu faɗi waye ba Imam labari.
Sai an sake ambato silsilan, na'am.
Yawa yake cewa menene ma'ana asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda? Yace a ranar kiyama al'umma zai zama cewa an yi tsayuwa ta gwargwadon kwana shekara 40. Wannan shekara 40 kaga a bisa ɗabi'a shekara 40 ɗin wancan lokaci ɗin zai zama ba na wannan duniya ɗin ba.
Na'am, ba na wannan duniyan ba.
Wannan zai zama an umarci rana sai ya zama cewa ta sauko akan ta rage, ta yi kusa ga mutane, ta yadda zai zama cewa zufa, mutane suna fama da zufa, kamar yadda wasu hadisai suka ce zufan har zai kawo a rabin kunne, kamar yadda ya zo a littafin Bukhari.
Na'am.
Sannan a umarci ƙasa cewa kuma kar ta shanye wannan zufa ɗin, tunda ya zama ƙasa tana shanyewa zai zama cewa ba zufa ɗin kenan.
Ba zufa
So amma zai zama ga zufan yana taruwa kuma ƙasa an hana ta ta shanye. Fa ya atuna Adam, sai halittu su zo ya zuwa ga Adam, fa ya tashaffa'una minhu, su nemi cewa ya nema musu alfarma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yadulluhum ala Nuhin, ya ce lalle su ji ya zuwa ga annabi Nuhu, wala Allah zai iya yi musu wani abu.
alaihi salam.
Suna zuwa gurin Nuhu, Nuhu ya ce su je gurin Ibrahim. Ana zuwa gurin Ibrahim, Ibrahim ya ce a je gurin Musa. Ana zuwa gurin Musa ya ce a je gurin Isa. Ana zuwa su Isa zai ce musu alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na ku je ku samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce khatamil bashar. Kaga da khatamil anbiya ya ce sai a ce cikamakin annabawa.
Na'am.
Sai ya ce khatamil bashar shine mai sama mutane menene?
Albashar. Eh, sitam.
Sitamfi da tambari.
Albashariya gaba ɗaya sai in ya sosai.
Halittu gabaki ɗaya suna da buƙatar tambarin shi, suna da buƙatar sitamfi ɗin shi.
Stam ɗin shi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Fa yaqulu Muhammad ana laha. Wannan kun zo a gurin mai abu, wannan abin da kuke nema kun zo gurin da me shi. Malam Bahaushe ya ce wai takalma sun katse a menene?
Na'am, a gindin ka ba.
A gindin kaba. Yanzu kun zo gurin mai muƙamin wanda shine kai tsaye zai iya, Allah in zai bayar kai tsaye sai ya biyo ta hanyar shi. Duk wani abu da zai je gurin Allah akwai buƙatar ya biyo ta hanyar shi.
Sai in ya buga mishi
Shine gada ɗin nuzuli, shine gada ɗin menene?
su'udi.
Su'udi. Fayantaliku, sai ya tashi hatta ya ati babal janna, har ya zo ya zuwa ga ƙofa aljanna, fa ya dukku, sai ya kwankwasa. Fa yuqalu lahu man hadha, ci wane ne? Wallahu a'lam. Amma Allah ya san wane ne, ya san wane ne.
Sosai.
Fa yaqulu Muhammad, sai ya ce Muhammad ne. Sai a ce a buɗe mishi. Idan aka buɗa zai fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sajadar ban girma. Fala yarfa'u ra'sahu, bai lokacin da ya kai goshin shi a sajada din Ba zai ɗaga kanshi ba har sai an ce mishi sal tu'ta, tambaya abin da kake so za a baka, washfa, ka yi ceto, to shaffa, za a karɓi cetonka.
Mhm. Tushafa. Mhm.
Fa yarfa'u ra'sahu, sannan ya ɗaga kanshi ya sake fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, ya sake kai sujada, a sake gaya mishi.
Na'am. Mhm.
A wannan lokacin sai ya zama cewa ya taso, an ba al'umma, an ba da izinin menene? Ceto gaba.
Ceto sosai.
Wane ne wasila ɗin da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba waɗanda za su yi, za a fara hisabi in sa hatta abir?
Wata. Mhm.
Sai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an nemi wasita ta shi.
Hatam sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Ya ce ba wani a ranar alkiyama da duk cikan al'ummu wanda yake da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai iya zuwa ya nemi wannan alfarma ɗin in ba alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce wannan ne kuma faɗar Allah, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Mahmuda.
Wannan ceton da zaka nema ma al'umma wani ceto ne da yake muƙami ne Mahmud wanda kowa halitta gabaki ɗaya zai yaba ma.
Mhm. Na'am. Kowa zai sara ma.
Gabaki ɗaya halitta gabaki ɗaya za su sallama ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma za su yaba mishi,
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
kuma za su gode mishi.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? A littafin mu al'ayashi ne, Muhammad ibn Mas'ud tafsir al'ayyashi.
Na'am.
Littafin yana da mujalladi 2 a haska muna, matba'a ilmiya ce Tehran, bugu na farko, a taimaka a haska muna, shekara ta 1380, a juzi'i na 2 shafi na 315.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni ya zuwa ga muƙami daga cikin muƙaman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da ya zo a cikin alƙur'ani mai girma.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan wani abu ne da na faɗa cewa dukkan al'umman musulmi sun ruwaici wannan muƙami ɗin.
Sosai.
Wannan a taimaka a haska muna wannan hadisi ɗin wanda ya zo a Sahihul Bukhari, hadisi na 1475, ya ce fa inna shamsa tadnu yawmal qiyama hatta yablugha al-araqu nisfa al-udhun fa bayna hum kadhalika istaghathu bi Adam thumma Musa thumma bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi fayashfa'u liyuqda bayna al-khalqi فيمشي حتى يأخذ بحلقة الباب فيومئذ يبعثه الله مقاما محمودا يحمده أهل الجمع كلهم.
Mhm. Na'am. Sallallahu. Mhm.
Cewa wannan dai hadisi ne cewa duk wani wanda yake a wannan guri ɗin duk cikar su gabaki ɗaya sai sun gode ma uban tafiya alkhatam.
Kaga mutane, aljanu, me ake cewa dabbobi, duka kowa.
Kowa da kowa sai ya gode ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai.
Ba wani da yake da muƙamin a irin wannan guri ɗin ya je kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala in ba alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa ba wani halitta daga awwalina har zuwa akhirina wanda baya buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ceton shi ba wai ya keɓanta ya zuwa ga al'ummar shi ba ne kawai, kalla, ba wani daga awwalina har zuwa akhirina wanda baya da buƙatar ceton uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi.
Za a taimaka a ɗauke muna wannan ina ya zo ko haska muna aljami'u al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa ayyamihi wa sunanihi wa ayyamihi, sahih al-Bukhari, marubucin littafin Muhammad ibn Isma'il Abu Abdullah al-Bukhari, ta haƙiƙin Muhammad Zuhair ibn Nasir, Nasirin Nasir ne, bugun ɗaukin Naja, bugu na farko shekara ta 1422, littafi yana da juzu'i 9, juzu'i na 2 shafi na 123.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan wani mukami ne na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi Wanda Imam Bakir alaihi salam ya ƙara muna ƙarara ƙari akan abubuwan da muka ambata da kuma abin da aya Alƙur'ani take hukuntawa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Anta
So waɗannan hadisan kaga in za mu yi ardan Alƙur'ani za mu ce waɗannan hadisan sun dace da Alƙur'ani, saboda haka isnadin su ya inganta bai inganta ba, mu muhimmi sun dace da abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
sosai da wani sosan gaske ko bai inganta ba. Na'am, da sosan gaske sosai.
Wa anil Baqir alaihi salam a haska muna ma min ahadin min al-awwalina wal akhirina illa wa huwa muhtajun ila shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi yawm al-qiyamah.
Salamullahi alaihi, sallallahu alaihi wa alihi.
Imam Bakir alaihi salam yake cewa ma babu min ahadin kowane ne min al-awwalina daga na farko wal akhirina da za su zo ƙarshe illa wa huwa muhtajun ila shafa'ati rasulillah, face yana da buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yawmal qiyama.
Sallallahu alaihi.
Kowane ne, komai muƙamin mutum, komai matsayin shi, yana da buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosan gaske yana da buƙata ga cetonmu.
Zai ci alfarma da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzo Allah sallallahu.
Komai muƙamin mutum, komai matsayin shi, komai darajar shi, yana da buƙata ga muƙamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
illa rahmatan.
Wa rahmati wasi'at kulli shay.
Wasi'at kulla shay.
Wannan za a taimaka a ɗauke muna mu tafi ina muka ɗauko wannan hadisi ɗin. Za a taimaka a haska muna Alfaidul Kashani, Muhammad ibn Shah Murtada Tafsir Safi, yana da mujalladi 5 ne, Maktabatu Sadar Tehran, a bugu na 2 shekara ta 1415, a juzi'i na 4 shafi na 219.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan a dunkule yana yi muna ishara da nuni ya zuwa ga wani daga cikin mukaman uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Daga cikin mukaman uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi akwai mukamin cewa shine shahidin shuhada, wato shine mai ba da shaida akan duk wani da zai ba da shaida.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Na farko akwai wani abu da malamai suka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, cewa duk wata lokacin da Alƙur'ani kaga an yi amfani da kalmar shahidi, to ba wai yana maganar shahidin da ya je fagen daga aka zubar da jinin shi ba, ko kuma wanda ya sauka da rayuwar shi ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Ruwan shi na'am.
Suka ce kalla, a Alƙur'ani shahidi yana nufin wanda zai ba da shaida.
Na'am.
A yaren a Alƙur'ani wanda ya ba da jinin shi ba a kiran shi da shahidi.
Na'am.
Saboda haka da ayoyin da suke maganar shuhada da shahidi ba wai suna maganar wanda ya ba da rayuwar shi a bakin daga ba ne.
Za ka ga ba da ba sosan gaske sosai.
Wanda ma al'asafi shadid zaka ga wani da sunan malami yana ɗauko irin waɗannan ayoyin yana ba
Kuma yana kafa hujja da su ya ba da ma'anan wannan ga wannan.
ya ɗauki wannan ma'anar ya ce wai wanda ya je fagen daga ya ba da rayuwar shi. Kalla, a Alƙur'ani aka yi amfani da kalmar shahidi ana maganar wanda zai ba da shaida ne. Muƙami ne da ya wuce wancan shahada ɗin da ake magana.
Sosai.
Wannan hakika ta farko da malamai suka yi ishara da nuni ya zuwa gare ta. Hakika ta biyu, cewa muka dubi Alƙur'ani mai girma za mu ga cewa Alƙur'ani yana nuna cewa kowace al'umma tana da shahidinta.
Na'am.
Wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan
Nab'asu min kulli umma min anfusihim ji'na lillazina
thumma la yu'dhanu lil ladhina kafaru. Sannan wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim.
min anfusihim.
Wannan yana nuna cewa ba wata al'umma ba ce tana da shahidi.
Na'am.
Wannan shahada ɗin ba iya a ranar alkiyama ba, tunda ayoyin da muka karanta suna nuna shaidar a ina za a ba da ita a ranar kiyama.
Sosai.
Amma a ranar kiyama ne kawai za su ba da shaida ɗin, ko kuma akwai buƙatar tun duniya su shaidu ne akan mutane ɗin?
Na'am.
Muka yi la'akari da Ayar Alkur'ani akan Annabi Isa alaihi salam, za mu ga yana ishara da nuni da cewa la masu ba da shaida ɗin nan tun a duniya fa su masu shaida ne.
Mhm. Duniya sosai sosai.
A duniya za su fara ba da shaidar kafin a je lahira ya zama sun ba da shaida ɗin.
Mm. Ji lahira sosai. Mm.
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim
Illa ma amartani bihi. Mm. Ibudullaha rabbi wa rabbukum. Mhm. Kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqibu alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid.
alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid.
Mm.
Wannan yana nuna cewa Annabi Isa alaihi salam yana bayyana mana cewa kafin ya zama shahidun akan Bani Isra'il a gobe kiyama, wannan yana nuna cewa tun a nan duniya shine shahidi a kansu, shine mai ba da shaida a kansu.
Alaihi salam. Mhm, mhm. A nan duniyan ma. Mhm, mhm. Na'am.
Wannan yana ishara da nuni da cewa daga cikin manyan nauyayyakin da annabawa suke ɗauke da shi akwai shaida akan mutanensu tun a duniya, wa kazalika a gobe kiyama za su ba da wannan shaida ɗin.
Mhm. Salam.
Wannan shaida ɗin kuma bata keɓanta ya zuwa ga annabawa ba, ba iya annabawa ba ne shahidai.
Mhm.
La, akwai waɗanda su ma za su ba da shaida da ba annabawa ba ne, amma bayi ne daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a bisa ɗabi'a ɗin wannan ba da shaida ɗin da kuma wannan aya ɗin, yana la'akari da in an ce za ka ba da shaida, kaga daga shahada ne, dole ya zama wani abu ne da ka gan shi,
Mhm. Sosai. Sosai.
wani abu ne da ka gan shi, gani ne da wani abu ne da za ka gan shi gashi ya zama cewa ka iya ba da shaida a kan shi.
Shahida ne, gani ne na ido. Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Sosai.
Kuma wannan shaida ɗin a bisa ɗabi'a, matuƙar ana so ya zama shaida ce da Allah zai yi la'akari da ita, lazimi ne ya zama cewa shaida ce da babu kuskure a kai.
To dole akwai buƙatar sosan gaske, kuma abu ne wanda yake buƙatan ka halarci abun.
Ka halarci abu, ka ba da shaida akan wani abu da ka san shi kai balangada ne akan shi, wani abu ne da ka sani sani na haƙiƙa ne akan shi.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mm. Mhm.
Wanda in muka zo muka yi la'akari da ayoyin Alkur'ani, za mu ga cewa a gobe kiyama ba wai shaida za a bayar ba akan aiki cewa wannan mutumin yau ya yi sallah azahar, wannan ya auri mace ɗaya, wannan yana kasuwanci.
Mhm.
Lala, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum.
Kasabat. Mhm.
Allah a hisabin sha a gobe kiyama iya ayyukan ɗan adam zai yi ma hisabi. Allah ya ce lala, har da abin da yake cikin zuciya.
Mm.
Saboda haka wannan mai ba da shaida zai ba da shaida ayyuka ne na zahiri? Lala, zai ba da shaida ne har da abin da yake cikin zuciya.
Mm.
Wannan dole ya zama ma'asumi, dole ya zama da inaya da taimakon Allah, zai zama cewa ya san me yake cikin zukata, ya san cewa wannan yana da ikhlasi, ya san cewa wannan mumini ne, ya san cewa wannan munafiki ne, ya san cewa wannan yana da cuta, ya san cewa wannan ya kangare ma dokokin Allah.
Salamullahi alaihi. Sosai. Sosai. Mhm. Sosai. Na'am.
Wa duk wani abu da yake da alaka da zuciya akwai buƙatar wanda zai ba da shaida ya zama ya san shi. Me yasa?
Mhm.
Saboda gobe kiyama ba iya ayyuka za a yi magana ba, har da menene?
Mhm, mhm.
Har da abin da yake cikin zuciya, da riya da ikhlasi.
Har da ciki abin da zuciya. Sosai.
Dan Allah ya ikhlasin shi iya darajar shi 100% ne, 70 cikin 100 ne, 50 cikin 100 ne, 20 cikin 100 ne, duk akwai buƙatar wanda zai zama shahidi yana da masaniya akan wani.
Mhm. Ya zamto ya san su sosai.
Muka hada da ayar da Annabi Isa alaihi salam ya faɗa, wanda yana nuna tun a duniya ya san, ya san wane ne munafiki, ya san wane ne mumini, ya san wane ne alamar shi san mumini ne, wa wa wa.
Ya san da wannan insha Allah.
Wannan yasa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama yana faɗa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah malam, ban san za mu je hutu sai mu ɗora.
To malam, mun dawo hutu insha Allah. Insha Allah.
Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna mana bayani akan shi wannan mai ba da shaida yayi kasancewa ya zamanto har ya sa abin da yake cikin zuciya. Bismillah kuma.
Wato Malam Mustapha, daidai da aya Alqur'ani, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, wannan yana nuna a gobe kiyama Hisabin da Allah subhanahu wa ta'ala da zai yi ba wai zai yi hisabi ba ne akan iya ayyuka ba, la har da abin da yake cikin zuciya.
Sosai,
So kuma kaga akwai buƙatar ya zama akwai masu ba da shaida akan al'ummu.
sosai,
Shaida ɗin nan kuma tun a nan duniya su masu shaida ne.
sosan gaske.
Wannan zai sa kuma gobe ƙiyama su iya ba da shaida ɗin.
Shaida
Wannan yana nuna cewa muƙamin shahidi ba ƙaramin muƙami ba ne.
babban mataki.
Saboda abubuwan da dole ya zama yana da wata hanya ta ilimi da ba waɗannan hanyoyin da muka sani ba na wannan gaɓoɓi guda biyar ba, ko mu ce guda shida in mun haɗa da hankali ba.
Hanyoyin ba sosai. Gaɓoɓin guda shida, na'am. Biyar. Sosai.
Saboda waɗannan gaɓoɓin taɓawa, shaƙawa, gani, ɗanɗanawa, ji, wani abu ne da ba wai ayyuka gabaki ɗaya ba za su iya ba da shaida a kai ba.
Na'am, ɗanɗanawa, na'am. Na'am, akwai abubuwan da wannan ba su wadatarwa sosai.
Ba sa wadatarwa. Yanzu kaga, yanzu in ina so in gani zan iya cewa Malam Mustapha ina da yaƙinin cewa ga kayan da ya sa, ga hular shi, ya motsa hannun shi ko bai motsa ba ta hanyar gani.
Ta hanyar gani.
Me yasa?
Sosai,
Saboda Malam Mustapha yana gabana, gashi nan ina ganin shi.
sosai.
Amma akwai waɗanda suke bayan labule waɗanda masu kallo ba sa gani, ni ma yanzu ba na ganin su. Wanda yanzu me suka yi ban sani ba.
Sosan gaske. Sosai,
Me kula da sauti yanzu me yake wallahi ban sani ba.
sosai.
Me kula da tirakasta me yake yi ban sani ba.
Mai
Me kula da me sa mana ido ya ga abubuwan da muke yi daidai muke tafiya ko ba daidai ba ne me yake ban sani ba.
da muke sosai ba a sani ba sosai.
Wannan kaga me yasa? Saboda da waɗannan hanyoyin da nake da su guda biyar ba zan iya gane me yake ba.
Sosan gaske.
Wannan kaga aikin shi ne ba zan iya ganewa ba, ina ga abin da yake cikin zuciyar shi.
Tofa.
Shahidi zai ba da hadda shaidar abin da yake cikin zuciya.
Sosai.
Saboda har da akan su Allah subhanahu wa ta'ala zai hisabi.
Subhanahu wa ta'ala zai bincike sosai.
Ta nan za ka gano me yasa Annabi Isa yake ba su labarin abin da suka aje a gidajensu.
Haka ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum.
Kaga kuma baya gurin, ba cikin gidan nasu yake ba, amma shahidi ne.
Sosai,
Ya san duk tasarrufa ɗinsu. Ya san wanda ya aure mace saboda Allah yana santa.
sosai.
Ya san yana ganin wannan da wannan zai ce wala wannan auren maslaha ne, ba soyayya a ciki.
Ya san maslaha ce ta haɗa su sosai, sosan gaske.
Wannan duk akwai buƙatar shahidi ya zama menene?
Ya san su sosai. Na'am, na'am,
Wa illa akan me zai ba da shaida? Saboda haka duk mutumin da yake da muƙamin shahidi, shahidan Alƙur'ani, ba shahidi wanda mutane suke faɗa cewa wanda ya je, ko kuma mu ce ba shahidin da ya zo a fiƙihu ba, za mu mai da shi na fiƙihu.
na'am. Ba wancan shahidi na ma'araka ba. Na'am. Sosai. Na'am, a maida shi da yaren fiƙihu kenan.
Da yaren fiƙihu wanda aka kashe a fagen daga.
Sosai,
Lala, shahidi a Alƙur'ani ba shine ma'anar shi ba.
sosai,
Shahidi a Alƙur'ani shine wanda yake ba da shaida akan ayyuka.
sosai,
Wannan kaga zai zama cewa wanda zai ba da shaida yana da buƙatar ya san baɗini da zahirin duk wani abu da zai ba da shaida a kai.
sosan gaske.
Sannan ya san wannan mutumin yana gaban shi ko baya gaban shi. Wannan kaga zai zama cewa yana ƙara bayyana mana matsayi da muƙamin shahidi.
Na'am.
Me kuke so ku faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda muke so mu ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma yana ba da shaida.
Na'am.
Amma shi ba yana ba da shaida wa shaidar mutane ba. La, shi shine mai ba shahidai shaida. Su annabawa da sauran shahidai bayan Allah masu shaida akan mutane, su ma suna da buƙatar wani mai shaida a kansu.
Wanda zai zo ya ba su sitam su ma dole.
Suna da buƙatar wani da zai ce eh wallahi wannan ya ba da shaida, shaida shi wala Allah kila daidai ne ko ba daidai ba ne.
Ya ba da wazifan shi daidai. Na'am, sosai,
Akwai buƙatar wani da zai ba da shaida a kan shi.
sosai.
Wane ne mai wannan mukami? Shine Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan mu da awar da muke.
Sosan gaske.
Wannan yana nuna idan su Annabi Isa alaihi salam sun san abin da yake cikin zuciya, sun san abin da yake kusa da su, sun san abin da yake cikin gida, ina ga Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu. Kuma akar makalla, idan wannan da'awan taku ta tabbata, wancan maganar da kuka yi ta farko za ta ƙara fitowa fili. Kuntu nabiyan wa adamu bainar ruhi wal jasadi.
Wa Adamu baina ruhi wal jasad.
Idan dai har wannan da'awan ta tabbata, to wancan maganan ta ƙara fitowa hili ga wanda suke bibiyan shirin.
Sosai bana. Sosai, saboda ai mukaman in ka lura suna da dangantaka, ɗamfara suke da juna.
Sosai. Ɗamfare suke da juna. Sosan gaske.
Ya za a iya zama shi kaɗai ne zai iya zuwa ya nemi ceto?
Sosai, dole sai ya zamanto
Dole ya zama yana da wani mukami da shi ne ja gaba akan kowa. Ɗaya daga cikin menene ya zama shi yake ba da shaida akan kowa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala a ba da izini a fara hisabi in sahha ta'bir.
sosan gaske. Kan kowa sosai.
Waɗannan bayin naka zan ba da shaida akan abin nan, a ba da dama a fara, masu shaida su zo su ba da shaida, an kare a take.
Sosan gaske. Sosai.
Wannan a buga musu tamfi, manzon Allah ya ba da shaida, eh wannan annabi Ibrahim muqamin shi kaza, annabi Nuhu muqamin shi kaza, annabi Isa alaihi salam muqamin shi kaza, annabi wani muqamin shi kaza.
Su kuma a buga musu step. Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Wannan muqaman su wa zai bayyana? Al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan shine mai ba da shaida akan kowa, shi mai shaida ne akan shahidai.
Mhm, mhm. Ƙarshe kenan.
Idan ya zama cewa su sun san abin da yake ci, za su iya gane mumini, za su iya gane wanda ba mumini ba. Ya kake tsammani ga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani yana cewa haska muna wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala ha'ula'i wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin.
Mhm. Hidan ala haula wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in hudan wa rahmatan. Mm. Allahu akbar.
Cewa ranar da za mu zo da kowace al'umma tana da mai shaida a kanta, kuma wanda tun a duniya ya san su, yana ba da shaida su tun a duniya, ya san su tun a duniya, shahidi ne a kansu.
Mhm. Mhm. Ya san su, ya san halin su. Mhm. Sosai. Na'am.
Za mu zo da shi a lahira ya ba da shaida. Waje ina bika shahidan, kai kuma muka zo da kai shahidi ala ha'ula'i.
Ala ha'ula'i. Mm.
A nan ne malaman suka kai ruwa rana cewa ha'ula'i ɗin nan wa yake nufi?
Na gode. Al'umma ne ko kuma annabawan ne?
Al'ummar shi ko kuma la masu ba da shaida Allah yake nufi?
Na'am. Sosai.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kowace al'umma zai zo da mai shaida.
Sosai.
Su masu shaida, wane ne zai mai shaida? Waje ina bika shahidan ala ha'ula'i.
Na bika shahidan ala haula.
Za mu kawo ka ne saboda ka ba da shaida akan waɗannan masu ba da shaida ɗin,
Na gode.
akan waɗannan masu ba da shaida.
Mhm.
Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in.
Likulli shay.
Wannan ne yasa muka baka littafin da a cikin shi akwai bayanin komai da komai.
Mhm.
Me yasa za mu baka littafin da a cikin shi akwai bayanin komai da komai?
Sosai, saboda ya zamanto kai sosai.
Saboda ya zama ka kake da mukamin ba da shaida akan masu shaida.
Sosan gaske.
So dole akwai buƙatar littafin ka yana ɗauke da bayanin komai da komai.
Aikinka ya fi na kowa yawa. Sosan gaske.
Ka yi rayuwa a cikinsu ko ba ka yi rayuwa a cikinsu ba, za ka iya ba da shaida a kansu saboda littafin ka tibyanun likulli shay'in ne.
Mm. Mm. Sosan gaske.
Me yasa baka buƙatar ka rayu a cikinsu? Kana da buƙatar ka rayu da annabi Nuhu tare da al'ummar shi kafin ka ba da shaida? Lala, baka buƙatar wannan.
Mm. Ba buƙata haka.
Shi annabi Nuhu yana da buƙatar ya rayu da su saboda ya ba da shaida a kai, amma kai kana da buƙata?
Shi yake da wannan buƙata. Sosai.
La.
Eh.
Me yasa? Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay'in.
Ke tabbata biya. Mhm.
Littafin da muka baka a cikin shi akwai menene? Bayanin komai da komai.
Komai da komai. Mm.
Ba wani abu da zaka nema a kan shi masu ba da shaidan nan wai ka rasa.
Mm.
Lala, ba ka buƙatar kai zamani da su.
Sosai. Kai da an baka komai da komai.
Wa hudan wa rahmatan wa bushra. Amma kowane mumini ne a alƙur'anin zai ga kulle shay'in? La, Allah ya ce ku gurin ku hudan ne wa rahama wa bushra lil muslimin maulana.
La. Intaha. Ku gaba ke inda aka keɓe.
Amma tibyanu li kulli shay'in a gurin wane?
Na ma'asumi ne.
A gurin mai alƙur'anin, a gurin wanda ya zo da alƙur'ani.
Sosan gaske.
Zai yi kasan alƙur'ani ba manzan Allah, kuskure mutum yake, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Bayyi. Bayyi.
Ruɗan kai ne,
Wallahi mutum yana ya ma rena maka shi hankali ne.
ruɗan kai ne.
Sosai.
Wannan yasa Allah ya ce akwai buƙatar ka bayyana musu abin da aka saukar musu, ka gaya musu masadiku ɗin shi.
Mm. Mm.
Daga cikin muƙamin uban tafiya cewa shi mai ba da shaida ne akan masu ba da shaida.
Kowa. Mm. Sosai.
Yana da buƙatar ya rayu a cikin su? Lala.
Mm.
Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay.
Kitabat bayanan.
Littafin da muka baka a cikin shi akwai bayanin komai da komai.
Mhm.
Saboda haka ka rayu da su ko baka rayu da su ba, baka da buƙatar wannan.
Na'am.
Malam Mustapha, muka zo muka yi la'akari da wannan hakika ɗin, za mu ga cewa hakika ce da take bayyane cewa
Aka maka. Mhm.
Kowane annabi zai ba da shaida akan kowane shahidi, zai ba da shaida akan al'ummar shi.
Na'am.
Sannan za mu zo da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ba da shaida akan shahidai.
Na'am.
Wannan wata hakika da Alkur'ani yake ishara da nuni ya zuwa gare ta, ba iya annabawa ba ne shahidai ba.
Mhm.
Wannan yasa za ka ga wani lokaci ya ce waji abin nabiyina wa shuhada.
Washuhada.
Allah zai zo da annabawa wa shuhada'u, da waɗanda su kuma iya shaida suke bayarwa.
Mm. Sosai.
A wani guri yana maganar nabiyina wa siddiqina wa shuhada.
Mhm. Washuhada. Mhm.
Wannan yake nuna ma ba iya annabawa ba ne masu ba da shaida.
Na'am.
Akwai wasu bayin Allah da su ma sun san abin da yake cikin zukata.
Sosai.
Ba annabawa ba ne, amma sun san me yake cikin zukata, kuma gobe kiyama za su zo su ba da shaida.
Mhm. Sosai.
Wannan kuma a bisa ɗabi'a in aka ce zai ba da shaida a kansu tun suna duniya.
Sosai. Sosai.
Annabi Ibrahim lokacin da ya zo kaga zai ba da shaida a lokacin da yana nan.
Sosai.
Bayan tafiyar shi kafin a aiko na annabi, wa zai ba da shaida a kai?
Na'am. Dole akwai wani.
In mun kaddara akwai fasila tsakani.
Sosai.
Wani lokaci kuma za ka ga cewa annabi ɗin wane ne? Ba ɗaya ba ne.
Sosai.
So wannan yana nuna cewa tsakanin, bari yi misali mai sauƙi da kowa zai gane.
Mhm.
Ba dai da tafiyar Annabi Isa alaihi salam aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Salam. Abinda kowa ya sani akwai wani lokaci tsakani.
Wannan kowa ya sani. Annabi Isa ya faɗa ya ce ina nan a cikin su zan ba da shaida. Lokacin da baya nan suwa suke ba da shaida?
Mm. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim.
Lokacin da baya cikin su suwa yake ba da shaida?
Na'am. Dole akwai bukatan wani shahidi sosai.
Dole akwai buƙatar mu shahidai. Wannan yasa Alƙur'ani Allah yake ta jaddadawa ya gaya ma akwai nabiyina kuma akwai menene?
Akwai siddiƙina, akwai shuhada.
Akwai shuhada, akwai masu ba da shaida.
Mhm. Mhm.
Wannan yana nuna cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba iya akan annabawa zai ba da shaidar shi ba, duk wani wanda zai ba da shaida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ba da shaida akan shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Daga cikin abin da yake ƙarfafa wannan, wala Allah wani ya ci wannan judi istinbadin ka ne mu ci lala.
Na'am.
Wannan Ali alaihi salam ya faɗa.
Mm.
Ali alaihi salam, ba ni na ba judi yayi tafsirin wannan ayar ba, balantana a ce wannan ka cire haula'i malaman mu sun ce al'ummar shi ake nufi.
Kankat ne.
La la Allah wallah
Mhm.
ko haska mana. قال علي بن أبي طالب عليه السلام في صفة يوم القيامة: يجتمعون في موطن يستنطق فيه جميع الخلق فلا يتكلم أحد إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا، فيقام الرسل فيسأل، فذلك قوله لمحمد: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Mhm. Na'am. Rahman wa qala sawab. Na'am. Sallallahu min kulli umma. Na'am.
وهو الشهيد على الشهداء والشهداء هم الرسل.
Wa humur rusulu.
Ali alaihi salam yana sifanta ranar alkiyama cewa za a taru a nemi dukkan halitta a yi istinɗaƙinsu, a sa su yi magana.
Mm.
Fala ya takallama ahadun illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Sai an ba da izini. Yaushe Allah zai ba su izini? Sai uban tafiya alkhatam ya je ya nemo musu ceto.
Mhm.
Bayan ya nemo ceto sannan a ba masu magana izini su yi magana.
Sosai.
Sannan annabawa su tashi a tambaye su. In aka tambaye su, suwa zai ba da shaida akan annabawa? Tunda annabawan kafin a zo sauran mutane dole annabawa su ma Allah ya tada su ya yi musu hisabi.
Sosai, sosai.
Wa zai ba da shaida akan su?
Na'am.
Ya ce fa zalika qawluhu li Muhammadin sallallahu alaihi wa wannan yasa Allah yake, manzon Allah yake ce, Allah yake ce mishi waje ina bika ala haula'i shahida.
Sallallahu alaihi wa alihi. Shahida.
A lokacin da muka zo da kai ka zama shaida, saboda za mu tada annabawa kafin su ba da shaida akwai buƙatar mu tabbatar kowa ya shaida cewa sun isar da abin da aka ba su, ba ƙari ba rage.
Mhm. Sosan ba rage sosan gaske.
Wa zai ba mu shaida a kansu? Su ma suna da buƙatar shaida.
Mhm.
Wane ne bai buƙatar shaida?
Ɗan gatan Allah.
Manzon Allah baya buƙatar shaida.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Bai buƙatar shaida.
Mhm.
Al-abdul mutlaq ne.
Mutlak ne. Sosai.
Yaushe za a tsaya a ba da shaidar mutum a lokacin da ana tsammanin akwai tsammanin ya yi ba daidai ba, akwai kuma maganar cewa akwai wani wanda yake sama, kar ya zama cewa mukamin Annabi Nuhu an ba Annabi Ibrahim, wasu su ga Annabi Ibrahim yana gaba a ce ya aka yi Nuhu bai zama gaba, Shekul Anbiya a ce la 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 la, manzon Allah zai ce annabi wane ne gaba saboda dalili kaza da kaza, wane ne gaba, manzon Allah zai ba da wannan shaida din.
Akwai tsammanin cewa za sosai. Eh, waɗansu su. Na'am.
Mukamansu a yaushe za su bayyana? Suna da buƙatar shaida da stamfi ɗin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa huwa shahidu ala shuhada, shine mai ba da shaida akan masu ba da shaida.
Sosai.
Shi kaɗai ne wahadahu, baya buƙatar a ba da shaida akan shi.
Lafiya. Sosai.
Wa shuhada humur rusul.
Na'am.
Imam Ali yake cewa ha'ula'i ɗin da Allah yake cewa waje ina bika ala ha'ula'i shahida, Allah yana nufin annabawa,
Shahida. Na'am.
ba wai al'ummar shi ba. Wannan a ina ya zo? Wannan al'ayashi, Muhammad ibn Mas'ud, tafsirul Ayashi, mujallad yana da juzu'i biyu ne. Taimaka a haska mana matba'a al-ilmiya Tehran, a bugu na farko shekara ta 1380, wanda ya a juzu'i na farko shafi na 242. Malam Mustapha, daga cikin abin da yake nuna cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine mai shaida akan shuhada, akwai ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ku taimaka ku haska muna.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida waja'alnakum ummatan wasata.
Wasata. Alaikum shahida. Na'am.
Me yasa? Litakunu shuhada, saboda ku ba da shaida.
Shuhada. Na'am.
Wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, shi kuma manzon Allah ya ba da shaida akan ku.
Alaikum shahida. Na'am.
Waye shahidu shuhada?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Mustapha, a nan malaman tafsirin nan suka zo suka ba kansa aiki, kuma mu ma suka ba mu aiki.
Na'am, su wane ne sosan gaske ummatan wasaɗan ɗin nan
Malam Mustapha, wallahi suka zo suka ce mana wai al'umman manzon Allah ne.
al'umma sallallahu alaihi wa alihi.
Allah, Allah, Allah maulana, da Allah dan annabi, wannan shaidar da za a bayar al'umman manzon Allah in za su ba da shaida ne akan sauran al'ummu, da wani dalili za su ba da shaida akan su? Sun san me suka yi ne?
Maulana, me ake cewa, ko ni na bar nan gurin ba za ka ba da shaida a kaina ba.
Lala wallahi, balantana annabi Nuhu da al'ummar shi da aka yi shekaru.
Wanda baka ma taɓa ganin shi ba.
Lala wallahi, annabi Nuhu yake Allahu alam malam.
Gajere ne, dogo ne, fari ne.
La wallahi, wai kuma haka wai al'ummar shi ne za su je su ba da shaida wai. Su ne masu tibyanun li kulli shay'in.
To ba. La.
Da manzan Allah ne, Allahumma illa sai za a zo a ce mana da al'umma tibyanun li kulli shay'in ne, wallahi ko wallahi da ba ma cikin wannan musibar da muke. Da aje duk mun san alqur'anin mu, mun san alqur'ani sanin hakika tibyanun li kulli shay'in ne, kowa zai iya fitowa da shi, da ban mu ba da wannan bala'in da muke ciki ba Malam Mustafa.
Gaskiya kai. Sosan gaskiya.
Allah da ba mu zauna ba sai an yi mana kere-kere an kawo mana ba malam.
Wallahi malam.
Wai al'umma ce. Allah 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 Allah. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa Allah wallahi wannan ku ci wai al'umma ne, wani abu ne da har a sayan dabino ba za ka yarda wani ya zama shaida ba malam. Kilo 3 na dabino ba za ka iya sa wani shaida ba a cikin wannan al'umma din.
Akar maka la'ai ko rabin kilo ma.
Allah balanta wallahi kaga ya ce sa'i na dabino ba za ka iya sa wani ya zama shaida a kai ba.
Sosan gaske.
Kai ba za ka iya sa shi shaida ba sai Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi shaida. Kai yanzu da za ka sayi sa'i na dabino, kilo 3 ka na dabino da za ka sayi, za ka iya kirawo shi ba ya zo ya gani ba, amma baka yarda ka sa shi shaida ba.
Sosai.
Wala wani akwai wanda ma ana cewa wani ya faɗa, ya ce in dai wani ya faɗa Allah kar ka ɗauki maganar shi.
Kawai ku bar ta kawai kawai.
Wani wa yake ɗaukan maganar wani? Amma kuma malaman nan suka zo suka ce mana gobe kiyama wai zai ba da shaida ba, kuma Allah ya karɓi shaidar shi fa. Amma su nan duniya ba sa karɓar shaidar shi.
Ba sa karɓan shi sosai.
An yi magana, an yi tafsirin alkur'ani, wannan tafsirin wannan dan Allah dan annabi tafsiri ne, tafsirin da babu tadabburi a ciki.
Wallahi malam. Wallahi kamar hankali bai karɓan wannan ma'anan ko kaɗan.
La wallahi hankali baya aiki a nan. Me yasa suke wannan tafsirin? Saboda ba su koma masa kalaini ba ne.
Sosan gaske.
Da sun koma ma ahlul baiti da ba su yi irin wannan tafsirin ba.
Alaihi musal.
Duk wani mai hankali ya tsaya ya natsu sai ya san ba su gane abin da ayar take nufi.
Kullan.
Wa illa a nan duniya mu yanzu masu kallon mu sun sani. Masu kallon mu zai iya lissafa mu, ko yanzu mutum ya lissafa mutum nawa ne ba zai iya yarda su yi shaida akan shi ba. Wallahi suna da yawa malam, suna da yawa.
Wallahi Maulana, su suka fi yawa ma. Da an ce za a tsaye da mutum a ce su wane za su ba da shaida akan cewa nagari kake ko ba nagari, sai ce a in dai wane ni dan Allah ku yadda mini shi.
Yawa, saboda wani ba zai yi min adalci ba. Wallahi maulana kai baka yarda ya zama shaida ba, amma gobe kiyama Allah zai karɓi shaidan shi.
To kagan gaskiya ba ta fasaru ba.
Malakum kaifa la la wallahi ba ta fassaru ba.
Na'am.
Sannan ƙari akan cewa ina za su ba da shaidar lahira fa, lahira har da zuciya ake so su ba da shaida ba.
Sosai.
Wallahi maulana mu mun zame yake cikin zuciya. A zahiri ma yanzu za ka yi wani motsi a yi saɓani a kai.
Sosai.
Wane ya ce wallahi ina ganin yana nufin kaza ne, wani ya ce kai wallahi ba haka yake nufi ba, kaza yake nufi.
Hatta masu cewa sun san lugatul jasad ko in ka yi zaune kaza kaza kake nuhi, har su a hasashe suke faɗi.
Sosai a hasashe ne mana.
Kuma ba haka ba ne.
Lala wallahi kuma za a yi saɓani ma.
Sosai, a saɓani ma na gaske.
Yanzu shi kanshi wannan bayanin da nake masu kallo na kowa da yanda ya fahimta. In aka ce ya ba da shaida a kaina, kowa yanda ya fahimce ni haka zai ba da shaida.
Sosan gaske.
Wani zai ce Judi ba ƙaramin kafiri ba ne.
Sosan gaske.
Wani ya ce wallahi mumini ne na gaske. Wani ya ce la wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne. Wani ya ce wallahi akwai buƙatar a bincike.
Ce wallahi
Kowa da yanda zai ba da shaida a kaina.
sosan gaske.
Wallahi kaga yanzu in aka ce shaidunsu za a wa Judi hukunci da shi, kaga akwai buƙatar Judi dan aljanna dan wuta maulana.
Ko da na wani fatara ne a aje shi na wani fatara a maido shi nan.
Lala ko da wani na fatara wallahi malam, ko ya zama mumini ko ya zama kafiri malam. Allah Allah, amma a haka kuma Allah zai kai su gobe kiyama su ba da shaida malam. Ba za su ba shaida.
La yumkin.
Allah dai ya rasa waɗanda za su yi shaida. Allah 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 suka ce sharrul baliya, kuma Allah da kanshi ya faɗi aksaruhum la yaqilun la yatafaqahu la yafhamun.
Ma yi da haka.
Duk mafi yawa ba sa ganewa. Wanda za a ce wallahi mumini ake nufi, to muminan su kansu guda nawa ne masu ba waɗanda suka ba da shaida shaida daidai dai.
Wallahi Maulana, nan ma aka komo bahasin mu'minan fa, wani ma daga nan ma za a yadda mishi imanin shi a hudda shi daga da'ira.
La la wallahi wallahi Malam. Malam Mustapha, wannan yana ishara da nuni da cewa wannan ummatan wasata ɗin ba dukan al'umma ba ne.
Akramakallah. Sosai.
Wasu keɓantattun bayan Allah ne da suke da ilimi ta hanyar gano abin da yake zuciyar mutum.
Na'am.
Wannan ne zai sa su iya ba da shaida a kai, su ce wannan mumini ne, wannan yana da ikhlasi, ikhlasin shi kashi 100 cikin 100 ne, wannan 50 cikin 100, wannan su ne za su ba da shaida.
Sosan gaske.
Bayan sun gama ba da shaida, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da shaida a kansu.
Su ce su ma waɗanda suka ba da shaida suna buƙatan.
Akwai buƙatar manzon Allah ya ba da shaida a kansu. Wala Allah wani in ya ce haula akwai gumudi a ciki, wannan ayar da a bayyana take, manzon Allah zai ba da shaida akan masu ba da shaida. Ko su aka ce Allah kawai ka sani ba inda za a iya zama cewa wai yana nufin dukan al'umman manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Lala, wasu ne daga cikin al'umma. Kun san me yasa ba a gaya muku su? Ba a so a faɗi su wane ne.
Sosai.
Saboda in aka faɗi su wane ne, hisabi da lissafi zai canza.
Ƙwaƙwalwa za ta yi aiki kuma za a bar waɗansu.
La wallahi hisabi zai canza.
Sosan gaske.
Me yasa in babu su babu duniya? Kaga nan bahasin al-qutubul a'azam na ɗariƙa da malaman sufanci zai zo a nan.
Zai zo nan gurin. Sosan gaske.
Akwai buƙatar ko da yaushe akwai shi, saboda ya ba da shaida, saboda ya ba da shaida mana.
Na'am sosai. Saboda ya zamanto shi na cikin masu ba da shaida.
Saboda kun ce muna manzon Allah babu shi ya tafi.
To dole akwai
Yanzu wannan abin da muke akwai wanda zai ba da shaida.
sosan gaske.
A daren Lailatul Qadr in aka zubo da arziki a ba wani kaza, a ba wani kaza, wa ake kai ma?
Fiha yufraqu kullu amrin Hakim.
Wa ake kai ma? Mala'iku in suka sauko da shi, an ce za su sauko da shi, ya ake saukowa? Ina suke kaiwa?
Dole.
Dole ya zama akwai wanda za su danka ma cewa an yi bajet din wannan shekarar, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Wannan mai karɓar wannan bajet ɗin nan da ake saukarwa shine mai ba da shaida akan mutane, kuma dole ya zama akwai shi.
To ina yake? Na'am.
Dole ya zama akwai shi. Wannan kuma ba dole ya zama annabi ba.
Sosan gaske.
Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada.
Fa'ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa.
Ba dole su zama annabawa ba ne shahidan. Wannan yasa kuma a wannan aya din za su zama shuhada wa alan nasi, ba a cewa annabawa ne. Amma da ba a so a faɗi shahidan na haƙiƙani, sai aka zo aka ce dukan al'umma ne.
Na'am.
Al'ummar da Har ba wai akwai ma'auratan da matar shi ba zai yarda ta ba da shaida akan shi ba, ita ma ba za ta yarda mijinta ya ba da shaida akan ta ba.
Ita ba za ta yarda ba sai san gaske.
Wannan yasa in aka zo ake ta rigima.
Sai.
Yawa, za an zo rigima ta kace me zai ce wala, za ta ce wala abin da ya faɗa ba haka ba ne.
Na'am. Ko kuma sai ya yi tawassuli da ita bayyana wajihi.
Yawa, ko kuma ya san shi ya yake in an zo ya ce da Allah, da Allah yar uwa, da Allah a taimaka in kin rufa ma mijinki asiri kin rufa ma.
Eh. Eh, amma dai sai ya yi tawassuli da ita. Eh, sister, sister, in kin tawa mini asiri kin tawa makanki. To kaga astaghfirullah.
Wallahi malam, mata ma bata ba mijinta shaida ba, ina ga wani na kira malam in sa ta'abir na kira bai san ya kake rayuwa ba, ya kake ciki, wai shi zai zo ya ba da shaida a kanka.
Wallahi, wallahi. Mhm, mhm.
An Abi Abdullah alaihi salam qala Allah wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan haska muna litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Mhm. Mhm, mhm.
Fa in zananta anna Allah ana bi hadhihi al-aya jami'a ahli al-qibla min al-muwahhidin afatara anna man la yajuzu shahadatuhu fi ad-dunya ala sa'in min tamrin yatlubu Allah shahadatahu yawm al-qiyamah ويقبلها منه بحضرة جميع الأمم الماضية.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. بحضر جميع الأمم. Mhm.
كلا، لم يعني الله مثل هذا من خلقه، يعني الأمة التي وجبت لها دعوة إبراهيم كنتم خير أمة أخرجت للناس وهم الأمة الوسطى وهم خير أمة أخرجت للناس.
Mm. Mhm. إبراهيم رجت للناس. Mm. Mm. للناس.
Imam Sadiq me yasa ya hada mai da wannan aya ya ce ba nan kawai kuke kuskure ba, da kuka ce wai khairu ummatin kuka ce dukan al'umman manzon Allah, shi ma kuskure kuka yi fa, ba fa duka Allah yake nufi ba fa.
Mm. Bi ne.
Imam Sadiq yake cewa kana tsammanin fadar Allah zan sanya ku ne ummatin wasaɗa za su zama shahidai masu ba da shaida akan mutane, wai yana nufin duk mutumin da ya kalli alƙibla ya ce Allahu Akbar, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah.
Mhm. Mhm.
A fatara yanzu kana ganin cewa zai halatta mutumin da Allah su a duniya ba kwa karɓar shaidar shi akan sa'i na dabino, wai gobe kiyama shi Allah zai karɓi shaidar shi?
Mhm. Mhm.
Allah subhanahu wata'ala zai nemi ya ba da shaida kuma ya karɓa, kuma a cika duk al'umma. A nan ku da kuka rayu da shi kuka san shi, za ku yi ciniki ku sa shi shaida ba ku yarda ba, amma ubangijin ku ce zai kira shi ya ba da shaida akan wasu mutanen da bai sani ba.
Mhm. Na'am. Mhm.
Malakum kaifa tahkumun?
Hankali bai karɓa.
Yace kalla, Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'ni Allahu mithla hadha min khalqi.
Mhm.
Wallahi Allah illa Allah, wannan ne zai sa wasu su ji wallahi kana faɗan wannan, wallahi mutanen da suke girmama hankalinsu dariya za su azaci wannan miskini ɗin, kalle shi wanda bai wannan bai san bihin basira ba, wai zai ba da shaida akan mutane gobe kiyama.
Na'am. Wallahi.
To me ya sani shi kan shi rayuwar shi ya take tafiya, kan shi da kan shi ya ba da shaida akan rayuwar shi bai sani ba.
Na sosan gaske.
Wannan yasa kuma wallahi a yi haƙuri, al'umman mu da a ina suke karewa, ba wata duniya da ake cin mutane da barazanar ƙarya da gina su a ƙarya irin al'umman mu.
Sosan gaske. Za ka ga kowane ya sosai.
Mutumin banza a mai da shi mutumin kirki, da ma'abuta addinin su da wanda ba ma'abuta addinin ba, da wayayyunsu masu kwali da waɗanda ba su da kwali.
Mhm. Wasu da sosai.
Wallahi ke yasa sai kaga kamar ba cikin duniya muke rayuwa ba. Wallahi za a zo a ƙirƙira ƙarya, mutum ya tsaya ya yi a sa hankalin shi ya gano, ya ƙi sa hankalin shi a tafi ya ce ba haka ba ne,
Sosan gaske a karama. Ya ƙi sa hankali ne. Mhm.
a ba a bayyane, amma ya ce a tafi ba haka ba ne. Amma suwa za su ba da shaida zai aza dariya ce ai mu ne gobe kiyama za mu ba da shaida. Maulana Allah
Na'am.
malakum, wallahi ayi haƙuri.
Mhm.
Wala wannan tafsirin ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa dole wasu mutane keɓantattu ne za su ba da shaida a gobe kiyama.
Sosan gaske akramakallah. Na'am.
Saboda haka abin da nake so in ce a dunkule, na canye lokacin masu kallon mu, a taimaka a haska muna al'ayyashi, a tafsirul Ayyashi ne da wannan na ɗazu da muke ta haskawa, juz'i na farko shafi na 63.
Sosai. Da wai ko za ku nuna inda na'am sosai. Mhm. Mhm. Na'am.
Ni ba wai ina so in ce iya kila wani ya ce kana nufin banda yan Afirka, lalawa.
La wallahi ba idan yan Asiya za su ba da shaida, me zai hana mu ma mu ba da shaida?
Wallahi tunda dai abin da ya haɗa mu
Idan Balarabe zai ba da shaida, me yasa ba za mu bayar ba? Bature zai bayar, me yasa ba? Me yake da shi wanda ba mu da shi?
babu.
Bal ma muna da abin da ba ya da.
Sosan gaske.
Illa kawai mu an zo an siyasantar da mu ne, an hana kwakwalwar mu ta aiki, kuma an kawo mana talauci, an shagaltar da mu da neman abincin mu.
An sosan gaske. Neman luqmatal aish.
Malam, me nake so in ce cewa shuhada ɗin nan ba fa dukan al'umma ba ne ba, su ne shuhada.
Sosai akwai waɗansu waɗanda suke da wannan matsayin sosan gaske.
Yawwa, su wane ne wannan? Ba ruwana da shi. Kawai ni me nake so in ce, manzan Allah mai shaida ne akan masu shaida, kuma wannan aya alkur'ani tana tabbatar da shi. Ka ce al'umma ne, su wane ne, duk waɗanda ka ga dama ka ba su ma'anar su.
Insha Allah malam, muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa a ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akarmakalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne namu.
To malam, masu kallon mu, wala Allah wani zai ce na hana su su yi shaida. Wala ni ma ina so a ce mu ne za mu yi shaida ɗin, amma waƙi'u da reality ne, mutane su tsaya su yi tadabburi da tunani, sannan daga baya su yanke wa juni hukunci.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Wala Mustapha.
Na'am. To insha Allah akarmakalla muna da saƙo na farko daga Malam Tahiru. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah an ce mana wayan shi ta yanke, insha Allah muna godiya. Malam Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa kenan. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙo saƙon gaisuwa ta zuwa ga mai gabatarwa da kuma Hujjatul Islam wal Muslimin Yusuf Judi. To muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibada?
Na'am, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To masha Allah Alhaji, barka da shigowa, ya ibada?
Alhamdulillah Malam Mustapha, ina gaishe mun da Malam Yusuf Judi, Allah ya saka mai da alheri da wannan nabi da ƙoƙari da yake wa duniya baki ɗaya.
Na godiya ƙwarai Alhaji, na godiya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Yau kan shiri malam daɗi ba musamman abin da za mu faɗi ba. In dai mu ce Allah ya saka malam da alheri, ya ƙara buɗe mai abin da bai gani ba, Allah ya saka malam da alheri.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Alfarma annabi da ahlul bait.
Malam, ƙarin bayani ke so dangane da shuhada da siddiqi da ɗin nan.
Na'am.
Shin mataki ne na aiki ke kai su ga wannan matsayi suke hawan shi, ko kuma kamar yadda ake halitta annaba ake halitta su?
Na'am, to insha Allah muna godiya sosai.
To insha Allah malam.
Sannan shaidun da za a bayarwa ga al'umma gobe alkiyama, malam, ina son malam ƙarin bayani. Shin za a ba da shi ne kafin ceto, tun al'umma suna cikin fagarniya za a ba da shaidun, ko kuwa sai an gama hisabi an gama komai za a ba da shaidun?
To insha Allah muna godiya sosai Alhaji,
To insha Allah malam, gode ƙwarai,
To
insha Allah.
gode,
na gode malam,
Muna
gode ƙwarai,
tashi lafiya, Allah saka da alheri.
godiya, Allah ta'ala ya ba da lada insha Allah.
gode ƙwarai.
To Malam Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa daga Potiskum, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma sako daga wannan nomba ba suna a ƙarshe 4224 ce salamu alaikum, ina yi wa mai gabatarwa fata alkhairi tare da Hujjatul Islam wal Muslimin. To malam muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma saƙonmu daga wannan nomba 0980 ya ce salamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe min da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, daga Abakar Garba Wais kenan Zaria. To Malam Abakar muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma saƙo daga wannan nomba daga Nijar kenan a ƙarshe 3514 ce salamu alaikum, barka da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, don Allah a miƙa min gaisuwa ta ga Mustapha da kuma Malam Yusuf Judi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam barka da warhakan.
Yawa.
To malam muna godiya sosai, da fatan malam zai kira ya faɗi saƙon shi. Wannan saƙo ne daga Rabi.
Rabi'atu Suleiman, Niamey, Nijar. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma sako daga wannan nomba 1323 ce salamu alaikum, da fatan alkhairi, a gaishe min da malam. To insha Allah malam ya ji saƙon gaisuwan, kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma sako daga wannan Muhammad Sani Abdullahi yake cewa salamu alaikum, don Allah a saka mini wannan namba a group. To insha Allah masu kulawa da ɓangaren za su lura da wannan saƙon naka insha Allah. Akar makala, ban san ba kafin mu samu kira ko za ku amsa ma Alhaji tambayin shi.
To insha Allah.
Na'am. Na'am.
Shi tambayoyin shi tambaya
Biyu haka ina jin.
Yawa, to shi tambaya ta farko
Na Yana cewa kamar su wannan masu ba da shaida wanda ba annabawa ba ne, aiki ne ya kai su wannan matsayi, ko kuma a'a yadda Allah ta'ala yake halitta annabawa haka ya halicce su, wato na musamman ne.
Shi a dunkule wannan yana da buƙatar ya zama na yi bahasi a kai, amma a dunkule shi duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa bawan shi yana bayarwa ne akan cancanta.
Mhm. Mhm. Cancanta sosai.
Ba wai haka kawai ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ga damar Annabi Ibrahim alaihi salam ya zama annabi ba, amma Malam Mustapha bai zama annabi ba.
Mhm.
Lala, dole Annabi Ibrahim yana da cancanta ne da wacce ta bashi wannan damar ya iya zama annabi, wani ya zama ba annabi ba.
Na'am. Yana da wata cancanta sosai na musamman.
Wa illa in ya zama cewa haka kawai Allah ya ga dama, wani zai iya cewa Allah subhanahu wa ta'ala me yasa baka bani ba.
Mhm.
So mu a aƙidar mu duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi akwai cancanta ne, akwai cancantar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan.
Mhm. Subhanahu sosai. Subhanahu wa ta'ala yi. Na'am.
La wani lokaci wani mukami din zai zama cewa aiki ya taimaka ya zuwa a gare shi kafin a same shi.
Mhm. Na'am.
Wani lokaci kuma zai zama la sakamakon Allah ya san cewa wannan zai yi aiki, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan mukami din.
Mhm. Sosai. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ya yi kama da malami mai jarabawa da ɗaliban shi, wanda ya san cewa wane zai iya cin maki, wane ba zai iya ci ba.
Sosai. Mhm. Sosai. Wane kuma ba zai iya cin maki ba.
Wanda haka saboda haka zai iya rubuta ya ce wane in na yi jarabawa a wannan madda ɗin tawa zai ci 20. Kuma za ka ga in aka zo aka rubuta jarabawa zai menene?
Sosai. Zai ɗauki 20 ɗin.
Zai ɗauki 20. Saboda haka wannan 20 da ya bashi, ya bashi menene a kan cancanta, kuma ya bashi abin da ya san zai samu.
Sosai. Sosai.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan a dunkule abin da yake da alaka da wannan tambaya ta farko.
Tambaya.
A tambaya ta biyu, yaushe ne za a yi ba da shaida ɗin kafin hisabi za a ba da wannan shaida ɗin ko kuma ba kafin wannan lokacin ba ne?
Ba da shaida kafin hisabi ne ko kuma bayan? Sosai, sosai. Na ba. Na'am.
Shi wannan tambaya ɗin tashi akwai buƙatar ya zama cewa an duba marhaloli ɗin, tunda ba akwai bahasi tsakanin malamai menene za a fara.
Sosai. Mhm. Mhm.
Wanda kaga bahasi zai zo cewa bayan tashin ɗan adam, bayan ɗan adam ya bar duniya ina zai tafi, bayan ɗan adam kai tsaye zai je lahira ne ko akwai barzahu, barzahu ɗin akwai wuta a ciki, akwai aljanna ko babu.
Na'am. Mhm. Sosai. Mhm. Wani barzakh da zai tsayawa. Mhm.
So wannan yana da buƙatar a duba bahasoshin gaskiya, wanda insafi bayi da sauƙi kai tsaye in ce wai ga lokacin da za a yi.
Mhm. Mhm.
Wannan yana da buƙatar a duba bahasoshin, amma dai
Sosai. Tunda dole bahasoshi ne da suna da alaƙa da juna.
suna da alaƙa da juna.
Sosai.
Amma a tasalsulin yanda malamai suke bayanin su, zaka ga wasu abubuwa ne da kamar sai an wuce hisabi da mizani za a yi.
Mhm. Sosai.
Bayan an wuce hisabi da mizani zai zama cewa an yi wannan.
Mhm. Na'am.
So wannan abin da tsari da abin gan wasu malamai ɗin yake ishara.
Na'am. Na'am.
Amma wannan ya bi ni bashi wanda yanzu ba zan iya cewa bidabɗi ba gashi gaskiya, sai dai kawai a tsarin wasu malamai yana ishara da nuni da cewa bayan hisabi ne.
Na'am.
Amma wannan yana da buƙatar a duba dalilan malaman a ina suka samo da waɗanne dalilai suka dogara.
Na'am. Sosai. Da me kuma suka dogara.
Wannan a dunkule a taƙaice.
Na'am. Na'am. Insha Allah. To akar makalla muna da wani saƙo daga wannan nomba 1323 yake cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, ina gaishe da malam da kuma mai gabatarwa. To muna godiya sosai. Sannan kuma muna da wannan saƙo daga wannan namba 7458 ya ce salamu alaikum Mustapha, ka isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai kuma saƙo daga Adam Abdurrahman kenan Zaria, ya ce salamu alaikum daga Adam Abdurrahman Zaria kenan. Malam Judi Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah ya kyauta. To muna godiya so Allah ya kwato mana jagoran mu a sai da hafizahullah. Muna godiya sosai Malam Adam Abdurrahman Zaria, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah malam, da yake wannan su ne sakonnin da gare mu, ban san masu haɗa mu da masu kira ba, za su iya su haɗa mu da masu kiran mu insha Allah malam. To kafin kira ya shigo malam, ban san wani ƙarin haske za ku yi mana ba akan bahasinmu.
To Malam Mustapha, abin da da ya zama galiban an fara, wala Allah masu kira za su iya karɓar lokacinsu.
Na'am.
Wani abu da nake so in yi ishara da shi cewa al'umma ya kamata.
Na'am. To afu ma an ce mana ma muna da wani misalai.
To malam insha
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam barka da warhakan.
Yawa, barkanku da warhaka.
Barka, ya ƙoƙari?
Ya hidimomi, ya ayyuka, ya ijtihadi?
Alhamdulillah malam.
Masha Allah Malam Mustapha, ya ayyuka kuma ya shunguloli yau da kullum?
Muna godiya ga Allah, alhamdulillah.
Masha Allah, kana magana da Sharif Sabit Yaqub Awwal daga Adamawa.
To masha Allah Malam Sharif, barka da shigowa.
Malam Sharif.
Yawa, gashi yau ma sati Allah ya ƙara haɗa mu.
To muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Na godiya ƙwarai malam.
Ga ka ga malam, kuma wannan zaman ma na riske shi daga farko gashi kuma har ƙarshe.
To masha Allah, Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Farko dai Zara kafin ta barci ta ce abba in za ka kira malam ka ce a gaishe da Malam Mustapha da Malam Umar Judi.
To alkhairi ya kai ga Zahara kuma Allah ta'ala ya sa ta albarkantu da albarkan Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
To muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Salamullahi alaiha. Mun gode ƙwarai.
Ilahi ilahi wa rabbi, a gaskiya malam ni ba abin da zan ce, program naku yana mun daɗi 100%.
Allah ta'ala ya amfanar da mu.
In ina gani hankalina yana kwanciya sosai da sosai malam.
Allah ya amfanar da mu, Allah ya amfanar da mu.
Kuma muna da tabbacin cewa wannan tafiya ɗorarriya ce, wannan bayani da aka yi addini zai rabu, to namu insha Allah bijahi sayyidina Rasulullahi shine muke da dahir, muke da confirming.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kamar yadda aka yi ta bayani dama hanyar za a ta shan wahala aina, to a yanzu wata hanya ce ake shan wahala banda wannan hanya ta mazhabi na ahlul baiti da sayyidina Rasulullahi.
Na Ahlul Baiti alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To muna wa kanmu fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara shiga cikin lamarinmu, mu ƙara juriya, mu ƙara juriya, in Allah ya yarda mu ne akan tafarki na gaskiya.
Na'am. Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Yawa, da wannan zan rufe da saƙon Sayyida Halima da Sayyida Zara insha Allah da Sayyidi Awal duka suna mana fatan alkhairi.
Alkhairi ya isa gare su gabaki ɗaya.
To muna godiya ƙwarai, a gaida su sosai malam, mun gode ƙwarai malam.
Muna godiya sosai Sharif, Allah ta'ala ya ba da lada.
Yawa, a
To insha Allahu Malam Sharif muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Na godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah malam kuna so ku magana?
Yauwa, to abin da nake so in ce shi abin da yake da alaƙa da Alkur'ani na faɗa a zaman da ya gabata cewa shi muka yi makanmu insafi, wannan yasa ba wai da abin da kawai malaman tafsiri ba suka zo suka ce wai aya tana ɗauke da shi ba shi kenan kawai sai a ce eh lalle haka ne, duk mutumin da ya faɗi saɓanin haka ba haka ba ne.
Na'am. Na'am. Wannan saƙon.
La, tashin farko kafin mu kalli malaman tafsiri ɗin nan mu tsaya mu yi tadabburi a cikin ayoyin Alkur'ani ɗin nan, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi mu yi tadabburi a kai, kuma ya yi mana bayani cewa arabiyyun mubin ne, illa kawai gurin da yana da buƙatar misdaki, to wannan kaga ba aikin mu ba ne.
Na'am. Na'am. Mubin. Na'am.
Sosai.
Ba aikin malamin tafsiri ba ne, ba aikin kowane malami ba ne, aikin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ne.
Sosai. Khatamin sallallahu alaihi wa. Na'am.
Kuma duk mutumin da ya ɗaukan makan shi wannan aiki a bisa ɗabi'a dole ya wayi gari ya tashi akan hanya.
Na'am, ya ga sosai sosai zai gajiya.
So abin da nake so in ce, ayoyin Alkur'ani yana da buƙatar mu yi tadabburi a kansu kuma mu bari ƙwaƙwalwarmu ta yi aiki.
Sosai.
Bayan mun gama kallon ayoyin Alkur'anin wannan, in za mu zo mu ga to fahimtar da muka yi musu, akwai wani malamin tafsiri da ya faɗa ko babu?
Na'am.
Wannan mutum sai ya koma ma tafsiri, sai ya zama yanzu ya koma ma tafsiri ne ba wai da sunan yanzu shi baya da komai ba, yana jiran malamin tafsiri ya bashi ba.
Na'am.
Lala, ya kalli aya ɗin, sannan ya koma ma malaman tafsiri.
Sosai.
Kaga a nan in yana da wasu tambayoyi da ya kalla a ayar ba daidai ba, daga nan zai zama cewa an iya menene warware mishi.
Na'am. Na'am, fahim. To muna da wani bisa layi, afwan mala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, barka da warhaka.
Allah ya bata malam.
Barka malam, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, ya ibada?
Alhamdulillah, ana dan kamanta. To malam, muna godiya sosai, da fatan malam zai sake kira ya isar da saƙon shi.
To malam, muna godiya.
To na'am, insha Allah akar makalla.
Yau
Kenan ba wai kawai da lokacin da mai fassara ya ce mana ayan nan kaza take nuhi shikenan.
la la la, wannan kuma ina kada wani Allah wani ya ce kana nufin kowa da kowa, ce la la, dama ai na wanda zai iya kallon Alkur'ani nake magana, wanda zai iya fahimta, wanda ba zai iya fahimta ba shi dama dole malamai za su yi mai bayani.
Na'am. Sosai ne da wanda zai iya fahimta sosai sosai.
Wannan kuma wata ɗabi'a ce da kowa yana koma ya zuwa ga menene wanda yake da ƙwarewa.
Na'am. Wanda yake masani ne sosai.
Ni ina maganar waɗanda za su iya duba Alkur'anin da kansu.
Sosai.
So ya kamata su rinka kallon Alkur'anin, ba kuma ina cewa wai duk abin da suka fahimta ba shi kaɗai ne daidai da gaskiya ba. Lala, wannan hanya ce ta mutum ya zama cewa ya iya fahimta saƙon Alkur'anin.
Saka sosai.
Tashin farko ya kalle shi, na biyu sannan ya zo ya dubi abubuwan da malaman tafsiri suka faɗa. Amma da sharaɗi na faɗa, kada ya zama mai muƙamin qaba qausaini aw adana aw ma yantiqu anil hawa, ko kuma ahlul baiti alaihi musallam a itiqadin mu ba su bai ɗauki misdaki daga wani guri ya bashi ba, ko kuma bai ɗauko misdaki daga kanshi ba.
Na'am. Yaƙi daga ɓangaren su ba.
La, in misdaki ne mun faɗa, ba aikin kamar yadda ba wanda zai zo ya gaya mana sallar subahin.
Na'am. Na'am. Na'am, afwan mala, ana ce mana muna da wani bisa layi.
To malam, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka gama lafiya gwani?
Barka mala Al'amin, ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah malam, muna muku fatan alheri daga fadar masoya man
To muna godiya ƙwarai.
Alkhairi ya isa ga masoya manzo Allah ga baki ɗaya.
sallallahu. Dala isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Judi,
Allahumma salli.
Na
Malam yana tare,
Fadilatul Sheikh.
godiya ƙwarai malam.
malam yana tare da ku.
Na godiya ƙwarai malam Al'amin.
Akar makalla afuwan da Allah, muna neman ƙarin haske ne mu ma daga nan fadar masoya manzo Allah.
Na'am, bismillah.
Kasancewa mu a iya sanin mu, shi manzon Allah mutum ne kuma bawan Allah ne.
Sosai.
Kuma a lokaci guda wani abin da yake ba mu mamaki, sai ga shi Allah yana faɗa a taya da gani, yana ce bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil.
To a lokaci guda ma abin da muke jin tunani, shi Allah ta'ala shi ne wanda ake mai bauta. Sai ga shi kuma a lokaci guda Allah ta'ala yake yana yi wa annabi salati, kuma mala'iku ma suna yi wa annabi salati.
Suna yi min. Na'am.
Sai aka ba da special invitation kuma wa mu'minai, aka ce duk wanda ya imani da Allah din shi ma ya salati wa annabi.
Sosai. Na'am.
Malam, wani haske zai kara mana? Saboda kenan ita wannan ibada ne, Allah dai shi ne wanda ake mai bauta. To amma gashi kuma ya zo Allah da kansa din kuma shi yake wa annabi salati, mala'iku suke wa annabi salati, da mu'minai suke wa annabi salati.
Sosai. Na'am.
Ban sani ba ko abin da nake so in faɗa ya fito a kara makalla.
Na'am.
Insha Allah Malam Muhammad Al'amin, insha Allah zan ba da amsa insha Allah.
Eh, sako ya fito malam Al'amin, muna godiya sosai. To insha Allah malam, ana ce mana minti 2 gare mu, ban san ko za su wadatar ba wajen amsa ma.
To shi akwai wani abu da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi a farko farkon bahasinmu wannan.
Na'am.
Yanzu kaga maqamin Mahmud, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sosai.
Ya aka yi manzon Allah ya zama Mahmud?
Sosai.
Alhali Allah ne abin godiya.
Sosai.
Amma kuma kowa da kowa ya gode manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda kuma shi Mahmud ɗin ma yana daga cikin sunayen Allah, ya khaira hamidin wa mahmudin.
Kaga so, Kaga so shi wannan mun yi ishara da cewa wannan bahasin mazahari zai zo da aya da sauransu.
Sosai. Sosai.
Illa abin da yake da alaƙa da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wani wajibi ne a mukamin manzon Allah. Ba zai yi a Alkur'ani mu yi magana ba mu yi wannan ba, amma nan gaba za mu zo mu yi bayani akan wannan aya ɗin. Amma a dunkule, wasu abubuwa komai da komai na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Sosai.
Amma akwai mazahari.
Sosai.
Mazahari kuma mun faɗa ba wai da ma'anar shi yana da ba. Allah yana da Nashi na cin gashin kanshi, na Allah yana cin gashin kanshi Ba kuma na Allah ya fara daga nan ba.
Allah shi kuma yana da nashi. sosai. Na'am.
Nashi shi kuma ya ƙare, nashi na Allah ya fara nan ya ƙare nan, nashi ya fara daga nan ba. Mun faɗa duka shirka ne, da ma'anar cewa menene? Gada ne. So kuma mun faɗa sifofin Allah, ɗan adam zai iya sifantuwa da su.
Sosan gaske.
So amma abin da yake da alaƙa da salati, wannan za mu zo mu yi bahasi akai. Amma abin da nake so in ce, Alƙur'ani akwai abubuwa da yawa da suke da na Allah ne, amma kuma ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar wannan maqamin Mahmud, sifar Mahmud, kaga alhamdulillahi rabbil alamin, rahmati wasi'at kulla shay'in wa ma arsalnaka illa rahmatan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. So wannan, amma abin da yake da alaƙa da salati, insha Allah
Za mu zo kan shi insha Allah.
Muna da rai da lafiya za mu yi magana a kan shi.
To muna godiya a makalla, Allah ta'ala ya bada lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.